Tarihin ka.
Sunana Suleiman Umar Sanka. An haife ni a cikin 'Yan Gurasa, hukumar Sanka, a cikin ƙaramin hukumar Dala. Yawa.
To, a matsayinka na jagora kuma uba a wannan kasuwa, za mu so ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin ita kanta wannan kasuwa ta Kurmi.
Tarihin kasuwa sai dai mai ɗan abin da muka samu. Domin kun da girma kaka za mu ce. Mun taso dai a cikin kasuwa tun muna yara, za mu je makaranta, mu dawo, mu zo mu tafi iyayenmu. In yamma ta yi, mu kuma tashi mu tafi kasuwa, mu tafi makaranta, mu kuma dawo gobe, haka muke yi. Har muka saba yanzu muka zama mu ne shugabannin kasuwa. Kasuwar nan gaskiya tana tarihi ba ƙarami ba, ba tun yanzu ba, domin akalla an ce shekarar ta kai, kasuwar ta kai wani shekara 700 da wani abu. Tun ana sai da bayi, tun wajen kasuwar nan an ce daji ne, sai namun dawa ake kasuwar nan. Har ta zama kasuwa. Nan da akwai, kun ga wannan masallacin, masallacin wanda Sarki Ali ya gina shi, fatake suke zuwa suna sallah. Bayan sa akwai rijiya ta 'Yan Goro da fatake suke ɗiban ruwa su ba dabbobin su ruwa su sha. A can ciki kuma da akwai wajen da ake sai da bayi duk a ciki an nuna mana. Kafin dai wajen yanzu ya caccanza ya zama gine-gine irin na zamani. To saboda haka kasuwar nan sai dai mu faɗa abin da iya za mu iya riƙewa. Domin shekara 700 mu kakannin kakanni ba ba haife su ba. Yawwa, kuma kasuwar tana da abubuwa na ban mamaki. Domin a kasuwar ne za ka zo ka samu abin da duk kasuwa ba ka same shi ba. Duk inda ka je a kasuwa ba ka same shi ba. Kuma kasuwar ita ce ta haifi dukkan kasuwanni. Kusan ba a Najeriya ma, Afirka ma ita ta haifi wasu kasuwanni. Domin a nan ake zuwa ana ɗiban abubuwan da ake ɗiba a kai wasu ƙasashen. To saboda haka Allah ya yi wannan kasuwa albarka. Duk wani babba a nan Kano ɗaiɗai ne wanda ba a nan aka fara rainonsa ba. Tukunna har ya fita ya je wani wajen. Saboda haka kasuwar nan tana da abubuwa da yawa wanda yake wani abin za a je a neme shi a wata kasuwar. Za a je a kawo shi daga wata ƙasar kuma a kawo shi kasuwar Kurmi. Kuma nan daga can ɗin za a zo a sai a nan. Saboda kasuwar nan tana da abubuwa wanda yake gaskiya sai dai mu ɗan faɗa abin da muka faɗa. Yawwa, kuma ana zuwa ana kawo daga ƙasa ƙasa, ana zuwa ana kawo ziyara. Kuma muna da baƙi daga Cote d'Ivoire zuwa Chadi zuwa Niger, Kamaru, Senegal, Mali da ƙasashen Larabawa duk suna zuwa. Yanzu kamar harkar littafin nan, yanda akwai littafan da babu su daga Misira ko wani abu, sai sun zo nan sun nema a wajejen mu, za mu je mu kawo mu ba su, sai su buga shi.
A da can shekarun baya, a tarihin da kuka samu daga magabata, kamar yadda take a yanzu?
Masu harkar huluna suna yin kowane ɓangaren sa ina yin harka, amma a kula kasuwar Kurmi.
Kayan gargajiya ta fi mai da hankali na tarihi ko kuma?
Eh, dama a wancan lokacin da gaskiya kayan gargajiya aka fi amfani da su. Da kaya irin na fatu da irin kaya na yaƙi duk da akwai su a kasuwar.
Tana ci ne kamar a ce mako mako ko yaushe?
Ita satin nan gaba ki ɗaya ba ran da ba ta ci.
Tun a da ɗin?
Tun a da ɗin ma ba ran da ba ta ci da muka samu labari, kullum a ci take. Saboda kullum ba ta rabo da baƙi, tunda kasuwa ce kamar ta zama kasuwa ta duniya. Kullum baƙi suna shigowa suna fita, suna shiga suna fita. Saboda haka ba ran da aka yanke mata.
Yanzu kamar ɓangare ɓangare nawa ne a kasuwa?
Yanzu aƙalla a kasuwar nan muna da ƙungiyoyi, ƙungiyoyin da suke muna da su. Yanzu ma muna musu rijista. Aƙalla inda muka shina muna da ƙungiyoyi sun kai guda 60. Masu sai da kaza, masu sai da kaza, masu sai da kaza, muna so sun kai guda 60 har da wani abu ma.
Kamar me da me aka fi samu a wannan kasuwa?
Kasuwar nan ai ba zan ce ga abin da aka fi samu ba. Gaskiya ina ganin komai da komai da akwai. Sunan wannan kasuwa.
Komai da ruwanka.
Eh, wannan kasuwa komai da akwai sunan ta.
Har gunki ana sayarwa, amma yanzu an
Eh, har da gunki. Har makara da ake ɗaukar gawa da akwai da ake yin ta a nan kasuwa. Yawwa.
To ya kuke ji? Akwai wasu matsaloli ne da suke damun ku musamman harkar
Masaloli ƙwarai ko da akwai. Muna da masaloli.
Kamar me?
Muna da masaloli na kwalbati da ke cikin kasuwar nan. Akwai wata ƙatuwar kwata wadda take tun daga Jakara ta shiga har can ta fita Kwarin Gogau. Wannan kasuwa lokacin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara faso tun daga Aisami, za a yi mata titi a fasa a rufe ta, a yi ƙananu a gefuna. To gashi an taho da kuma aiki ya tsaya. Kuma wannan kwata tana yi mana illa mu 'yan kasuwa. Domin idan aka yi wata ambaliya ta shigo, wallahi kasuwar nan ba ta shigowa. Da akwai wanda layukan da ba sa zama sam sam, sai su sati ba shiga ba. Saboda ruwan ya rufe, ya yi taɓo, duk ya lalata mutane kaya. Da akwai kuma ƙananu ƙananu a ciki. Bayan wannan kuma muna da ƙofofi a kasuwar nan wanda mu a so samu ne a ci duk ƙofofin nan an musu gate saboda harkar tsaro. Aƙalla muna da ƙofofi a kasuwar nan sun kai guda 80 da wani abu. To, amma duk da haka yanzu mun samu wasu shugabannin da suke ɓangaren, muna nan muna ta zama a zaune, waɗanda za su yi su zo su ɗan rufe wani wajen. Wani abu ka san ko abin yayi yawa ba za a iya sa ba, sai gwamnati ta shigo. Bayan wannan muna so mu samu ƙofofi.
Muna son mu samu ƙofofi wanda za mu zo mu gate gate gate. Bayan wannan, muna son mu samu fitilu wanda za su haska, ko da masu gadi za a samu sauƙin security. Abin da muke da buƙata kenan wajen gwamnati, da kuma irin tallafi da take ba wa al'umma 'yan kasuwa. To muna so in an tashi a dinga tuno da 'yan kasuwar Kurmi, domin kasuwar Kurmi take kamata ma a ce an samarwa da wannan tallafi, domin su ne mafi yawan masu rauni a cikin kasuwar. Domin za ka samu tsoho ɗan shekara 180 a nan kasuwar, ina da kantinsa, ko ba komai zai zo ya kwanta, sai baccin sai tashi tafiyarsa gida. To ya kamata a ce irin wa'annan su aka rinka taimakawa.
To yanzu kamar wani tallafi kuke buƙata daga hukumomi? Ita kanta kasuwar, ya kuke ganin tasirinta wajen tallafa ma gwamnati ta hanyar samar da kuɗin shiga da kuma rage mata ma yawan matasa na sama musu aikin yi?
Yanzu kai kika kamar a nan 'yan littafi, muna buga littattafai, da akwai wanda suke da inji na buga littafi na printing, suna ɗaukar yara matasa suna aiki wajen haɗa littattafan. Da akwai masu shiri, masu ɗauka su haɗa shi, duk a cikin wannan kasuwa ake ɗauka. Yanzu ka je kamar nan cikin wajen 'yan hula, da akwai masu yin ɗinkin hula, ana kiran yara su yi ɗinki, masu cin baki suna yi, masu rufi suna yi, masu wanki suna yi, duk ana samun irin wannan. Duk kowane ɓangare suna ɗaukar matasa suna ɗan rage don a samu ragowar zaman banza, duk ana yi.
To wane tallafi ake buƙata?
To tallafi da muka fi buƙata da yanzu, kasuwanmu wannan kwalbati da yake cikin tsakiyar kasuwar nan, gwamnati ta zo inda aka taho da wani aikin a taho a zarce da shi. Idan Allah ya sa bai samu ba, muna ta ƙoƙari dai, muna ta gayawa masu na kusa da wajen, masu zuba shara a daina zuba shara, a hana zuba shara. To ita ma kansa gwamnati ta taimaka da wannan aiki na kwashe wannan magudanan. Bayan wannan sai tallafi na gate gate da muke nema, da akwai wanda mu yanzu ya fi ƙarfin ba za mu iya shi ba, sai an taimaka mana. Da akwai wanda kuma muna yi da kanmu, yau da muka yi sai abin mu yi, wanda kuma ba mu yi ba sai gwamnati ta taimaka mana. Sai fitilu da muke so a zo a sassa mana layi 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 a samu, domin a samu sauƙin security. To kowanne gwamnati ya mana, mun san haƙiƙa gwamnati ta tuna da mu.
Duba da lokacin damina yanzu, tunda kasuwar nan ga tana da lungu da saƙo, ya kuke wajen kwashe magudanan ruwa?
Ai shi ne kika muke yanzu muna nan muna ta zama da sauran shugabanni waɗanda suke duk a zo a ana kwakwashewa shara, mun hana zuba shara, domin wasu daga waje suke zuwa suna zuba shara. To duk mun sa masu gadi a wajen, suna zuwa suna kula da wajen.
Yanzu in aka kwakwashi ta lungu-lungu, inda misali ko gwamnati ba ta iya zuwa ta shigo lungu ba, waje.
Take taimakawa ma yan duba gari, yanzu ne babu shi. Duk layi yanzu da akwai yan shara suke kwashewa, ana ba su ladan su kwashewa su fita da ita waje.
Ɓangaren wuta.
Wutar lantarki?
Eh.
A wutar lantarki gaskiya ba ma a kasuwa ba, ko ina ma ba ta samuwa yanzu ai. Akwai wasu suna da solar. Solar suna Ha?
Kuna kai dare ne? Kuna kai dare ne?
A'a, ai an kai dare da yawa nan, akai ƙarfe 7 a kasuwar nan. Amma ko ba a kawo dare, inda Allah ya sa aka samu wannan fitilar ma da aka samu, za su taimaka mana don security.
Akwai time ɗin da za ka ga ƙarfe 6 ma duhu ya
Yawa, to shine, to da akwai security, ka za ta taimaka mana don security. Ko ba a zama dai, su masu gadi za ta taimaka musu wajen kula da.
Wannan harka ta ku ta ɓangaren littattafai, matsalar man fetur ya shafe ku?
A ƙwarai ko ya shafe mu.
Ta wane ɓangare?
Ɓangaren gas dai da shi muke aiki. Domin duk wanda suke da inji na buga littafi da gas suke aiki. Yanzu in da za a buga maka littafi a kan ₦2,000, yanzu ya koma wajen 4,000 ko 5,000 za a yi maka shi wajen aiki. To ya ninka. Kuma da za a samu sauƙin ma za mu samu sauƙi. Kuma in aka samu sauƙi, talaka ma su samu sauƙi. Gaskiya ba abin da bai taɓa mu ba in dai a harkar ne, harkar wannan.
Ya kake ganin hada-hada?
A hada-hada alhamdulillah. Kowane ɓangare suna yin ciniki daidai gwargwado, duk da rashin cinikin amma dai ana yin ciniki daidai gwargwado. Yawwa, ba dai inda ake so ba.
Wane kira za ka yi ga su kansu 'yan kasuwa da kuma wasu 'yan kasuwa da ake samu a matsayin kamar bara gurbi? Ya kuke yi kuke ganowa, kuma ta ya kuke kawo ƙarshen matsala?
To sauƙi sauƙin ta dai nan mu kasuwar mu babu irin wannan bara gurbin da suke shigowa, domin kowace ƙungiya da akwai shugabannin su masu sa ido. Domin ba ma bari mutum ya shigo haka kawai zo kama kasuwanci ba a san waye shi ba, a ina kake ba. Za ka zo mu gani, in ka zo za mu san daga inda kake, za a zo a yi aiki tsakani da Allah a yi. Sai kuma ƙungiyoyi da suke cikin kasuwar nan kowanne cikin sa ido suke. Ba ma sake haka kawai mu sakata. Kowa ya shigo abin nan. Kuma muna ta jawo hankalin shugabannin ƙungiya a zauna lafiya, a haɗa kai da gwamnati. Hukuma kuma ta zo da abu nata take ga za a yi, muna ba dama mu ce a yi. Mu muke fara yi ma da mu mutane masu muna yi wannan.
Wane kira Za ka ga matasa, musamman wanda suka ɗauki sana'ar zaman kashe wando a matsayin harkar su, shaye-shaye, daba, ƙwace da sauransu. Me kake ganin a matsayin ku na iyaye ke haifarwa, kuma ta yaya za a magance matsalar?
A gaskiya wani abu abun takaici, abun ban takaici. Wallahi sana'a ko da ko kake in dai zaka ci da kanka, wallahi zaka zo ka yi. Amma matasa sun ɗauki wani abubuwa wanda yake an kawo mana shi daga wata ƙasashe, an kawo mana ƙwaya ana bamu. Waɗanda suka kawo ƙwayan nan kuma kaje ƙasashen ba ka ganin suna yin wani abu. Yanzu za ka ga mutum gan shi a Sabon Gari ya je ya yi shaye-shaye, amma ka je Sabon Garin ba za ka ga waɗannan ƙabilu suke suna shaye-shaye ba. Amma za ka ga mutum ya zo tun daga Sabon Gari ya shigo cikin gari ya shaye, yana tafiya na tafiya. Amma su can ba su sayarwa ba ka suna wani abun ba. Wannan ba ƙaramin cutar kai ba ne. Kuma duk mutumin da yake shaye-shaye, duba kamun ya fara shaye, duba ɗan uwansa da yake shaye-shaye, zai ga dukkan jikinsa ya lalace, zai ga duk wani nutsuwarsa ta babu ita yanzu. Wannan abun ya isa mutum ya zama darasi a wajensa, domin ka ce za ka yi shaye-shaye, wani za ka ga ya haukace, kaga babu ci, babu sha, babu sutura, bai san abin da yake ciki ba. Wani za ka ga gashi nan dai duk jikinsa ya saki, ya zama abin da ya zama, sai da addu'a. To gaskiya in dai za a rinka irin wannan, to wallahi tallahi gwamnati dai kuma ina ganin da laifin gwamnati sosai gaskiya a cikin wannan abu. Ana kama mutanen nan, an yi makarantu na saka su a ciki, maimakon a saka su a zaunar da su, sai a riƙa sakin su sakaka, ana ƙyale su. Ko a kama mutum gashi abin gobe sai ga an sake shi, ya goya ciki. Ya kamata duk abin da za a yi a ga cewa mutum ya manta da wani abu. Ai buɗe makarantu na koya mutane zaman tare da sana'a, a buɗe musu sana'a. Duk yawan mutane gwamnati za ta iya kula da su, wallahi za a iya yi, ba su ƙarfin gwamnati ba. Amma abin ya yi sake, an riga an saki da abin, kuma baƙi ne suke shigowa suke lalata ko ta mana matasan namu. Wallahi wallahi in ka zo sai ga yawanci masu siyan nan, masu sayar da kawo bayan nan, wallahi ko a cikin gari daga baƙi ne, ba 'yan cikin gari ba, ya namu ba ne nan.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na da na ƙarshe, 'yan kasuwanmu, da Allah mu ci gaba da haɗa kai, mu yi haƙuri, kuma mu rinƙa ba gwamnati haɗin kai. Duk abin ta zo da shi na ci gaba, mu ƙoƙari mu haɗa kai. Ta kuma gwamnati da Allah ta sa ido ta kula da al'ummata, domin haƙƙi ne a kanta da Allah ya ɗora mata ta kula da mutanenta. Domin wannan abin Allah zai tambaye mu. Ko mu nan da Allah ya ba mu wani shugabanci na kasuwa, Allah zai tambaye mu ya muka bari aka yi kaza, aka yi kaza. To muna yin iya ƙoƙarin mu. Wani abun za ka iya da kanka, wani abun ba za ka iya yi ba. Yanzu kun kama a nan a kasuwa, idan muka zo wani abun dan wani abu ya samu wani mutum, muna yin karo karo mai tallafi mu tallafa mutane, ana yi. In ka ce sai ka je wani wajen ba zai yiwu ba ai. To muna yi, to mu ma gwamnati rinka tallafa mana.